Daga cikin shugabanninmu na Arewa akwai waɗanda da dama a karamakallahu waɗanda suna da hanya ta ganin shugaban ƙasa kai tsaye ba tare da shamaki ba. Irin waɗannan bayanai da muke yi, ni na tabbatar da waɗannan bidiyo duk za su je hannayensu su shugabannin. Amma me yasa idan suka je ba sa ƙoƙari su wani da ce?
A'a, to ai akwai wani lokaci an tara malamai har da Sarkin Musulmi daga bani ma an kira ni. Mun je Abuja, an zauna an tattauna har da shi president din. An tattauna duk wani abin da mun tattauna da shi, kuma ya yi niyya, ya yi yunƙurin zai wani gyara. Ba a yi sati ɗaya ba sai Turawa suka kawo hari. Saboda haka shi kanshi zai ji a ce Turawa su a ce yana ƙoƙarin muhawara ko engagement da su, sai zama abin kunya, sai a ce oh, shi ke taimaka musu. Ka gani? Saboda haka Turawa suna nan sane. Duk abin da aka yi ƙoƙarin mai Allah ya mana Qur'ani, kullama auqadu nara lil harbi atfa'aha Allah wa yas'una fil ardi fasada. Suke kunna wutan yaki. Duk wani abin da aka ce ai kusanta a hana su, za su hana shi. Sun fi son a ci gaba da kisa. Akwai abu fa yana da zurfi. Abun na da zurfi. Yanzu duk wani wanda ya ce zai magana da bandits ko zai magana da Boko Haram, in gwamnati ce za ta yi shi kenan, sai kuma su ce kun ga shi, ashe gwamnati ce ke sa suke yi. Saboda haka gwamnati ba za ta yi ba don tsoron ka a ce tana Hannu.
da hannu.
So sannan kuma su suke zagayawa can kuma su ba su makamai, sai mu zama muna ta kashe juna, mun lalata noma, mun lalata ilimi, mun lalata komai, hargitse. To haka suke so.